Matsalar ciwon suga wanda ake kira diabetes. Ciwon suga matsala ce mai girma wadda takan haifar da abubuwa da dama ga jikin ɗan adam. Za ta iya hana ka kuzarin jiki, za kuma ta iya hana ka walwala. Uba uwa uwa uba za ta iya raunana ka a matsayinka na ɗa namiji, wanda za ka zamanto kana ba ka iya kataɓus, domin ta riga ta raunana jijiyoyin jikinka, wanda al'aurarka tana ɗaya daga cikin manya-manyan jijiyoyi na cikin jiki. Shi yasa sau da yawa wasu idan suka zo suna neman maganin maza, ina son maganin ƙarfi, ina son maganin kaza, kai ta ba su, ai ta ba su bai yi. Sababin ba a kau da shi ba. Sababin shine ƙila yana da ciwon suga chronic, ko yana da infection chronic, ko yana da basir chronic. To wannan karan za mu yi bayani ne a taƙaice akan abin da ya shafi matsalar ciwon suga. Idan ka san kana ciwon suga sai ka saurara, in kin san kina da ciwon suga sai ki saurara. Hanyoyi mafi sauƙi wanda za ku haɗa ku sha da kanku, ku yi da kanku kuma ku sha da kanku. A ƙauye lokacin muna ƙauye, akwai wani ɗan ganye da ake kira yaɗiya. Yaɗiya. Wanda duk baƙauye irina ya san yaɗiya. To yaɗiya in na fara gaya muku sirrinta za ku yi mamaki. To ga ɗaya daga cikin sirrinta. Don girman Allah, in ka ji kakarka ko mamarka ko babanka ko wani maƙwabcinka ko wani ɗan uwanka yana fama da ciwon suga diabetes, a samo ganyen yaɗiya a shanya shi ya bushe. Idan aka shanya shi ya bushe sai a dake shi. Idan aka dake shi ko aka niƙa shi so ake yayi laushi kamar hoda. To shi kenan. Duk mai siga ko ta kai nawa ne, a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana zubawa a nono mai kyau mara tsami, ko a zuba a madara, ko a zuba a yogurt mara tsami mara suga. A cikin waɗannan abubuwa guda uku, don Allah ya riƙa sha ko ta riƙa sha ƙaramin cokali kullum bayan an ci abinci. Ba ƙa'idar lokaci bare ka kira ni ka ce min da safe ko da rana ko da yamma. Ba laifi ba ne ba an tambaye mu, amma ni abin da yake ban mamaki yanayin yadda muke bayanin dalla dalla sala sala, amma wallahi wani in ya kantaro maka wata tambaya sai ka ji duk ka gaji. Yana da kyau dole ne in ana ba da magani a yi tambaya. So amma wata tambayar kai ka san bata da misali. To idan mutum ya ci gaba da shan wannan garin wato yaɗiya, ka ba shi wata ɗaya. Kai wani ba zai ma kai ba, wani ko sati 2 ba zai ba. Domin ana sha ne ana gwadawa. Idan ya zamanto ka sha ka sha na sati ɗaya, to za ka gwada sadaka. In a gida kike gwadawa za ki gwada, in a gida kake gwada, in kuma ka je a gwada maka. Insha Allahu rabbi za ka ga yadda za ta sauka. Idan ka gwada ko kika gwada aka samu nasara, to don Allah ku gaya ma al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi.